Mala'ikan mutuwa ya faɗa Tehran. Wanda bai sa abin da ke faruwa yanzu ba, sunan wannan mutumin Abu Azrail. Kuma a hali yanzu rahotanni na yawo cewa ya shiga Tehran saboda ya yaƙi, ko in ce fafata da sojojin Amerika. Asali sunan shi shine Ayub Fali Hassan Arrubai, shahararren Iraqi militant commander ne a cikin Kata'ib al-Imam Army, wato nan PMF. Ya fara suna tun 2003 lokacin da aka yaƙi tsakanin sojojin Amerika a Iraki, wato da Mahadi Army kenan, shi yana ɗaya daga cikin su. Daga baya zama ficecce wajen yaƙi da ISIS a Tikrit, Beji da kuma Mosul. An fi kiransa da Angel of Death, wato nan mala'ikan mutuwa kai tsaye, saboda tsananin tsoronsa da ake ji a filin daga. Idan ya fito ya ikirari da kalma ɗaya, illa tani, ya ce zan niƙa ku kaman gari. Yanzu akwai rahotanni da ke yawo cewa ya shiga taron a cikin kwanan nan saboda ya je kusan yaƙin Iran da Amerika. Yanzu haka ana cewa an tura kusan dakaru 10,000 wanda su shiga su kusa cikin ƙasar Iran saboda su yi invade ta, ko su mamaye ta ta ƙasa. Ana danganta zuwansa ne saboda ya je ne su yi haɗin gwiwa da IRGC, wato rundunar na ƙasar Iran, saboda su taimaka su yaƙi ƙasar Amerika a fatattake su saboda su shigo ta ƙasa. Kuma rahotanni da na nuna cewa ƙasar Amerika ba lallai ta yi nasara a cikin wannan ba. Kuma bar maganan Angel of Death, saboda idan kuka duba cewa ƙasar Iran ta riga ta shirya mu wannan yaƙin shekara da shekaru, kama daga kulle Strait of Hormuz, yanzu suna kan kulle Bab al-Mandeb, inda ƙasar Saudi Arabia ta ce manta tunda tana fita ne a cikin Strait of Hormuz, to yanzu za ta juya akala, za ta fara tura barrels kimanin miliyan 5 a kowace rana ta ringa fita ta Bab al-Mandeb, wanda a hali yanzu ma ƙasar Iran su riga da su haɗa kai da ƙungiyar da ta iya dakatar da su a wannan Bab al-Mandeb ɗin. Ƙasar America kuma suka ce su a hali yanzu idan ba a buɗe kusa an yi peace, kun yasa an yi peace negotiation, wanda ƙasar America suka ce to sun ba da terms nasu, sannan kuma ƙasar America, ƙasar Iran su ma suka ce sun ba da terms nasu wanda da aka cimma yarjejeniya. Daga baya ƙasar Isra'ila, ƙasar mamaya, ta zo ta fara bomba mai ƙasar Lebanon, wanda a wannan lokacin ne su kuma ƙasar Iran suka ce peace agreement nasu yanzu ya ƙare. Ƙasar America ce za ta ci gaba da invading nasu, da ko za ta fara invading nasu. Su kuma suka fara kirkiran wasu manyan-manyan komandojin yaƙi. A hali yanzu wannan yaƙin za mu sa ido mu kalla. Sannan zan ce muku biyo na bidiyo na gaba, duk da bana gida, amma zan ci gaba da kawo muku rahoto da zarar na ji ta.
Daina dogaro ko ta ba da sanarwar ƙaurace ma duk wasu kayayyaki da suka shafi ƙere-ƙere ko wani abu na ƙasar Amurka. Wato Prime Minister Mark Carney ya ba da sanarwar cewa duk wani abu da ya shafi batun ƙarafa na ƙere-ƙere, ƙasar Canada za ta alkinta kayanta, za ta yi abubuwanta da kanta ba tare da ta jira ƙasar Amurka ko ta siya da ƙasar Amurka ko ƙasar Amurka ta bata ba. Wannan masana harkokin tattalin arziki da diplomasiya sun ce wani babban al'amari ne mai girman gaske wanda ba a taɓa tunanin zuwan shi nan kusa ba ma, balle ma ya faru a yanzu. Kuma masanan sun ce wannan abin ya faru ne sakamakon yaƙin Iran da Amurka, da ƙasashe da dama yanzu suna ganin za su iya latsa Amurka su abin da suka ga dama. A yanayin yadda al'amari ya kasance zahiri, ƙasar Canada ta dogara ne kusan kacokal a kan ƙasar Amurka. Duk wa'innan kayayyakin da bukatun wa'innan abubuwan ƙasar Amurka ke bayarwa. To bayan gore-gore da kai da kawowa da ƙin goyon bayan Amurka da Canada ta yi, shugaba Trump ya zo yana ta zage-zage, yana ta maganganu. Yau ƙasar Canada ta ce ta katsa wannan al'amarin gaba ɗaya, za ta yi kayanta. To al'amari ne mai girman gaske a ɓangaren kasuwanci. Financial Times ta ruwaito wannan al'amarin abu mai girman gaske a tattalin arziki, ba wai Amurka da Canada ba, a duniya gaba ɗaya. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sayar da data mai arha, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Amurka akan tsaurin ido ma ƙasashen duniya, in suka gane su bijire mata? Wani shawara za ku ba mu ƙasar Canada akan ƙaurace ma siya